Assalamu alaikum warahmatullah. Yau na zo ne sharing muku wani abu da na ji ya ɗaga mini hankali har ya kai ga cewa na ji ba zan yi absorbing ɗin shi ni kaɗai ba, I have to share with you guys. So idan ke mace ce, ki yi ƙoƙari ki kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Idan kuma kai namiji ne, ka yi ƙoƙari in ka kalla kai sharing ma 'yan uwanka mata su ma su ji. Abu ne mai matuƙar ɗaga hankali, abubuwa ne da muke yi waɗanda muke ɗauka ba komai ba, even though malamai suna faɗa mana cewa laifi ne, amma muka kunnen uwar shegu da waɗannan maganganun, aka ci gaba da aikata waɗannan abubuwan thinking that ba komai ba ne. And wannan labarin da zan sharing da ku labari ne na gaskiya, ba ƙage ba ne, abu ne da ya faru. Idan kika saurari wannan labarin, ko da a ce da can baki bar waɗannan abubuwan ba, akwai yiwuwar sauraron wannan labarin zai iya sa ki bar waɗannan abubuwan. So wata mata ce, mata ce kyakkyawa ajin ƙarshe, kowa ya shaida cewa ita mai kyau ce, duk da mata 'yan uwanta sun shaida cewa ita mai kyau ce. So ita wannan matan ma'aikaciya ce. Duk lokacin za ta je gurin aiki takan ɗauki lokaci mai tsayi tana caɓa ado, tana caɓa kwalliya, a baza turare, a yi kyau iya kyau. So matan nan in ta je gurin aiki, waɗanda take aiki da su sun ba da shaidun cewa kafin ta zo za a san cewa tana zuwa saboda ƙaran takalminta kwas kwas kwas. In tana kwana za a san cewa eh, ita ce take zuwa. In ta zo kowa zai san ta zo saboda hankalin kowa zai koma kanta saboda tsabar ɗaukan hankalin da take da shi. Lokacin da kuma ta bar guri za a san cewa eh, ta zo ta tafi saboda ƙanshin turaren da za ta bari a gurin. So hakan ya haifar da fitintunu da yawa a gurin aikinta, maza kowa yana so ya mu'amala da ita, wasu mazan ma har suna samun matsala da iyalansu saboda tunanin cewa ya kamata a ce iyalansu suna irin yadda take amma ba sa yi. Matan kuma wasu suna jin ina ma a ce su ne ita, wasu na kwaikwayon abubuwan da take yi, wasu kuma in ta zo ga guri suna jin kamar ba su kai ba, ba a ganin su saboda tsabar yadda ta ɗauke hankalin kowa. So a cikin mata an samu waɗanda suka same ta suka mata magana kan abubuwan da take, cewa abin da take ba abu ne mai kyau ba, yana da matuƙar muhimmanci a ce ta zauna ta yi tunani ta canza wannan tsarin da take saboda ita musulma ce kuma a musulunci wannan abin take ba abu ne mai kyau ba. So sai ta gaya musu cewa rayuwa kowa da rayuwar shi, kowa da abin da yake, saboda haka su daina sa mata ido, su bata ta yi abin da take so, rayuwanta ne. So a kwana a tashi, a the same wurin aikin nata ranan sai aka samu wannan takalmin nata ya taɗe ta, da ya taɗe ta sai ta faɗi. And da ta faɗi there and then sai ta rasu. Aka zo aka yi mata wanka, aka kintsa ta, aka mata duk abin da za a yi, aka ɗauke ta ambulance za a je a binne ta. So ana tafiya, waɗanda suke a cikin motan, wato ambulance ɗin da aka ɗauko ta, sai suka fara jin ƙauri. Da suka fara jin ƙauri sai suka ce maybe sun wuce ta inda ake ƙona wani abu ne kawai, sai suka ci gaba da tafiyansu. Suna tafiya sai suka ji ƙaurin yana ƙaruwa kuma kaman ƙaurin tare yake da su, ba wai sun wuce ta inda ake ƙona abu ba ne. Sai suka tsaya suka ƙara dudduba mota, ba su ga komai ba. Sai suka ci gaba da tafiyansu. Suna nan suna tafiya suka ji ƙaurin da ya ƙara yawa, ko da suka buɗe inda gawan matan nan yake, inda aka ajiye ta, gawanta yana ci da wuta yana ƙonewa. And abin mamakin shine, even though ikon Allah ba abin mamaki ba ne, daidai iya inda gawan nata yake nan ne kawai ya ƙone. Duk wani abu da yake kusa da ita ba abin da ya ƙone, likafanin da jikinta ne yake ƙonewa, amma duk wani abu da yake kusa da ita ba abin da ya ƙone. Haka aka samu aka sake mata wani likafanin aka je aka binne ta. To tun a nan duniya kenan gawanta ya fara ganin azaba, ya fara shiga garari. So ina ta ga an binne ta. Ba wanda ya san abin da za ta je ta cimmawa sai ita da aka sa a cikin ramin nan. Saboda haka mata, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Akwai abubuwa da yawa da muke waɗanda muke ganin su ba komai ba ne, ai kowa yana yi. Dan kowa yana yi ba shine abin nan ya zama daidai ba. Dan kowa yana yi ba shi ya mai da shi ba laifi ba. Dan kowa yana yi ba shi ya mai da shi ba komai ba. Idan kika kuskura kika mutu kina aikata wasu abubuwan ba tare da kin roƙi Allah ya yafe miki ba, kin samu matsala. So yana da matuƙar muhimmanci mu ji tsoron Allah, mu daina yin abubuwan da ba su kamata ba. Yanzu misali, bari in ɗauko mana abin da muke amfani da shi aka mai da shi ba komai ba, kabbasan nan da mata suke amfani da shi. Sai ku ga mace ta ɗauko kayan da take sawa ta je da su yawo, ta je da su ko'ina, ta je supermarket, ta je biki, ta je ina, ta aza su duk an turare su sun ɗauki ƙanshi ƙanshi sosai, an fita an bi gari da su. Thinking that ba komai ba ne. Bayan an gaya mana abun nan ba abu ne mai kyau ba, amma taurin kai ya hana mu mu zauna mu yi abin da ya dace. Ana yawo ana baza ƙanshi. Ƙanshi is a good thing, amma ki san inda za ki yi ƙanshin ki. Idan ma kin sayi kabbasa ne, sai ki yi ma kayan da kike zama da shi a gida, ba wanda ya hana ki. Amma ki sa a kaya ki ta yawo kina baza ƙanshi a gari, Kun dai ji fate ɗin matan nan, kun dai ji abin da ya samu wannan matan, kuma labarin na gaya muku labarin gaskiya ne, ba ƙage ba ne, ba komai ba. Saboda haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Ubangiji. Da ka mutu ba maganin dawowa ka ce Allah yafe min, ba maganin dawowa ka gyara kurakuran da kake, ka riga ka mutu. And abin tashin hankali shine mutuwa baya bada notice. Lokacin da kake tsaka da aikata wannan laifin, baka san cewa in few seconds kafin ma ka gama zaka mutu ba, ko kuma immediately kana gamawa zaka mutu. So yaushe zaka roƙi Allah ya yafe ma? Abin da kawai ya dace shine ka yi ƙoƙari to the best of your ability ka gan cewa ka kiyaye yin waɗannan abubuwan. Duk wani abu da aka ce ba kyau, an hana, ba abu ne mai kyau ba, ka yi ƙoƙari ka yi avoiding ɗin shi. That is the only thing you can do to save yourself. Allah ya shirye mu, Allah ya ba mu ikon kiyaye ƙa'ida, Allah ya karɓi ranmu lokacin da yake farin ciki da mu, sa'annan kuma Allah ya ba mu ikon tuba dawwamammiya kafin mutuwa. Allah ya sa mu dace.